Azumi ba?
Wannan magana mun sha tattauna ta. Mace wadda take da ciki ko tana shayar da jariri nono, kuma ya tabbata gaskiya ba za ta iya azumin nan ba, ba za ta iya ba. In ta yi da ciki, ɗan zai takura ya ƙuntata. In ta ba shi nono za ta dai wahala, to ta sha azuminta. Amma in ta sha, ya za ta yi? Akwai fatawa guda huɗu. Magana ta farko na cewa wannan matar za ta rama azumin da ta sha, sannan ta ba da ciyar da a ciyarwa. Fatawa ta farko kenan. Fatawa ta biyu, wannan matar ba za ta rama ba, ba za ta kuma ciyar ba. Fatawa ta uku, la, za ta ciyar ne amma ba za ta rama ba. Wannan ita ce daidai fatawar da muke kai, saboda ta fi samun goyon baya. Fatawa ta huɗu, za ta rama ne ba ciyarwa. Don haka kenan idan mace ya tabbata ba za ta iya azumi ba saboda shayar da nono ko saboda ciki, ta sha azumi, sai ta tattara kwanakin da ta san ta sha. Duk lokacin da aka sha ruwa ta nemo abinci ta bayar, shine madadin azuminta, ba za ta rama ba. An gane ko? Wa alal ladhina yutiqunahu fidya, za ta yi fidiya ne. Hukuncin ta hukuncin tsohon da ba zai iya ba saboda tsufa, shi ma zai ba da abinci ne. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Haka kuma in ƙara muku abu ɗaya. Ai kaga abin da Allah ya ce shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Duk wanda ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, ya sha azumin ya rama. To mara lafiyan nan, abin nan matafiyi kai, wanda ba shi da lafiya ko kuma misali yana cikin tafiya, to rashin lafiyan sai ya zama to rashin lafiya ne wanda ake cewa ya ƙi jin magani, an yi an yi har an fidda rai ma game da rayuwar shi. To shi wannan hukuncin shi ba ramuwa ba ne kuma, sai a bashi hukuncin wanda zai iya da shan wahala. In ba haka ba, asalin mara lafiya ai zai rama ne, haka Ƙur'ani ce ito. Amma rashin lafiyan an fidda tsammanin zai rayu, hukuncinsa a ciyar kawai. Kullum na ba da misali, akwai wani mutum mai kuɗi a kanan nan tamu da daɗewa, ya rasu, Allah ya ji kanshi. Suka ce a lokacin yana raye da wahala ya yi minti 15 bai ci abinci ba, da wahala. A bayan motan shi kullum da abinci yake yawo. A to wannan kaga ai matsala ne, matsala. To shi ka ce azumi ba zai yi ba. Ƙarshe dai fatawar da kila aka bashi shine kawai duk lokacin da aka zo azumi ka ci abincinka, ka ɗauko abinci ka bayar sadaka, saboda ciwon ya ƙi magani. Allah ka kiyashe mu. Na tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah saka da alkhairi. Take cewa malam, mutum zai iya ci gaba da azumin nafila ko ya tsaya saboda gabatowar Ramadana?
Nana Aisha mai gaskiya, yar mai gaskiya, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce ban ga wani wata da annabi ke yawan azumi ba irin Sha'ban baya ga Ramadan. A hadisin Ummu Salama, yakan yi ma azumi gaba ɗayan Sha'aban. To sai kuma wata ruwaya ke cewa amma in dai mutum ya yi azumin Sha'aban har ya kai rabi, to an hana yin azumin bayan rabi. Amma sai malamai suka soki shi wannan hadisin da ke cewa in an kai rabi a dakata. Don me suka soka? Saboda a cikin isnadin hadisin akwai wani mutum ana kiransa Al'ala ibn Abdurrahman. Ibn al-Mahdi malamin hadisi ne, ya soke shi. Ahmad ibn Hanbal ya soke shi. Da haka hadisin bai zauna ba. Da haka ya halatta ga mutum in ya kai ma rabi, yau ba muna rabi ba, 15 ga Ramadan ko 17 ne, ya halatta ma ki ƙara. Amma kina gaba da Ramadan sauna kwana 5, to ki dakata. Kin kai 25, masha Allah, 27, to ki ɗan dakata, ki sarara don ki huta, saboda Filin dagan gashi nan ya zo. Na fata kun gane ko? To Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, a wace shekara aka wajabta azumin Ramadana bisa magana ingantacciya?
Yi magana ingantacciya, shekara ta biyu bayan hijira. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Baqara aya 183. Kenan bayan an hijira zuwa Madina da shekara 2 aka waje azumin. To kana nufin a Makka ba a yi? Eh, ba a yi in dai azumin farilla ne, sai dai azumin nafila. Kuma daga cikin azumin nafila da ake so mutum ya dinga azumin Annabi Dawuda, yau ki, gobe ki ci, yau ki. In kika samu wannan tsawon lokaci kina yi, zaki ji hatta jikinki ma ya canza, lafiya ta canza, an samu haɓaka. Saboda haka amsa ki har wa yau shekara ta biyu ne bayan hijira. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya take cewa, malam, ni al'adata tana min wasa, to ya zan yi azumin watan Ramadan?
To wasan al'ada kan kasu ta fuska biyu. Wani lokaci al'adar nan takan zo ne haka Allah ya tsara ma ya mace ya rikice. Misali hadisin na Hamna da Fatima, su kwata-kwata jinin karewa yi. Akwai matan da kuma al'adar suna wasa ne a dalilin sun sa implanting family planning system, ba ba haka ba, FP, family planning, saboda suna bukatan ainihin CS, shine mai child spacing, ba da rata, ko kuma BC, birth control. Sai a kira mu, aka rama kalla, wallahi al'ada ta saboda ina planning. Na ce kina planning? Tuni ma na yi planning ba zan amsa miki ba. Dalili, lokacin da zaki family planning kin tuntuɓi hukuncin Allah tukun? Me lahallari ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Sai ka iske ba sa binciken mai Allah ta'ala ce. To amma duk da haka dai, a kowane irin yanayi jini na miki wasa, a'a, ka'idar jini in dai gashi ya zo, ba za ki azumi. Ya ɗauke miki, za ki tashi da azumi lokacin sahur sai gashi ya dawo, shikenan babu azumi. Ko da haka ya dinga miki, kin ɗauki azumin nan wajejen sallar la'asar sai jini ya zo, ki haƙuri, haka Allah ya rubuta. Babu dai daɗi don a cikin na gab da shan ruwa sannan jini ya zo. Haka Allah ya rubuta ma mace 'yar adam. Ko lokacin da za a je aikin haji, Nana Aisha, sai jini ya zo mata a daidai Zulhulaifa. Zulhulaifa miƙatin mutanen Madina, sai ta fara kuka. Annabi ce, me ya faru Aisha? Jini ne? Ta ce jini Rasulullah. Tana kuka. Sai ce, haba, wannan abu ne da Allah ya kaddara ma 'ya'ya mata, 'ya'yan Annabi Adam. Kwantar da hankalinki, duk abin da alhaji zai yi ki je ki, sai dai karki dawafi. Kinan kaga kwantar da hankalinta. Da haka ke ma injinin nan ya zo, duk wasan da yake miki, ya kamata farko tukun ki kiyaye a wata kina yin kwana nawa ne, ki san wannan. Eh, kwana 3 ne, eh, kwana kaza kaza, mafi yawa wace kwana 7 ina tsammani. To dole ki kiyaye wannan. Lokacin da ya saba ma al'adar shi ya koma har rikice kika kasa sani, ki rabu da shi, ki koma kan al'adar da kika sani adadin kwanakin ki, saboda Allah baya ɗora maka abin da yafi ƙarfin ka. Ko ki kalli sa'anninki yaya suke yin jinin, ki yi amfani da hukuncin su. Allah ya sa dai kin gane. Amma dai duk lokacin da jini in ya tabbata shine, ko shakka babu, babu azumi. Har suna yin tambaya, mace ce saura minti 5 rana ta faɗi sai jini ya zo, haka zai iya yiwuwa? Haka zai saura minti 5 amma haka kawai jini ya zo? To in haka ta faru, wasu suka ce malam azumin na nan, Saboda me? Suka ce to ai alhukumu lil ghalibi, kaji ka'idar, wal andaru la yuqas. Wai ana la'akari da mafi yawan lokaci, duk mafi yawan lokaci ta samu. Saboda sai muka ce ka ga malam, tunda ya zo ta yi haƙuri, haka Allah ya rubuta mata kawai. Misali, Allah zai ba ta lada saboda Ubangiji karimi ne. Allah ya sa mai tambaya kin fahimci amsa ta da kyau. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuhu. Allah saka da alkhairi. Take cewa idan aka wayi gari da janaba, yaya hukuncin azumi?
Nana Aisha take ta cikin hadisi tabbatacce, Annabi sallallahu ya kasance yakan waye gari da janaba. Annabi yakan waye gari wa huwa junubun wa huwa sa'im. Yakan waye gari da janaba a jikin shi, janabar bata rusa azumin shi ba. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya waye gari da janaba kuma yana azumi, ba shi da alaka da azumin shi. Sai dai kamar yadda na faɗa, zai fi kyau inda hali mutum ya wanka kafin ya kwanta bacci da janaba, amma ba haram ba ne, ba kuma laifi ba ne. Mafi kyau dai tuwon girma ai miyan shi nama, in ji masu magana. Don haka idan aka waye gari da janaba, wannan bai shafi ingancin azumin mutum ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce mijinta ya biya mata kuɗin umra, saura sati 2 ta tafi sai ya rasu. To za ta tsaya ta yi ta kaba ko za ta tafi?
To da farko wannan sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi, saboda ita mutuwa tana kan kowa ai. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Haka Allah ya ce, Suratu Ali Imran aya 185. Ya sake faɗin wannan, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Suratul Anbiya aya 35. Ya sake faɗin wannan a cikin sura mai lamba 29 aya 57, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wuri uku a Qur'ani Allah ya faɗa. Yanzu ya biya miki kuɗin umra, ana murna, zaki je ki ga kabarin manzon Allah, zaki je ki sha ruwan Zamzam, zaki je ki ga alka'abatul musharrafa, ki ga fihi ayatun bayyinat. To sai kuma ta Allah ta kasance. Kaga abin ba daɗi fa. To amma sai ki tuna faɗin Allah, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haka ne, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bakara aya 155 da 6 da 7. Kenan babban abin da zaki sai ki fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ki roƙa mishi abu shida da Annabi ya roƙa ma Abu Salama, mijin Ummu Salama da Annabi ya aure ta, ya roƙa mai abu shida. Sannan sai mu zo kan tambayar ki, to shin ta tafi umrar ko ta tsaya ta ita kaba? Takaban nan wata nawa ne? Wata nawa? Kuna da aya Ƙur'ani? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر. ما دalla a cikin Bakara aya 234. Kenan sai ki zauna ki wannan takaba. To kuma gashi an biya miki umra. Mafi alkhairi sai ki haƙura. Ai ƙwarai kuwa. Me Allah ce ya tarabbas. Kai ba ma wannan ba, suka ce mace an biya mata kujerar Makka, ta ɗora ƙafa a matakalar jirgi, aka ce miji ya mutu, dawo. Bata leƙo ta koma ba. A sa lokaci na gaba. In dare da lafiya za a yi.
So in wannan tambayar taki ya tabbata an yi mutuwa ne, to muna taya ki jaje, Allah ji kanshi. In kuma kawai kin faɗa da neman taimako da fatawa, kin dai ji amsa, amma dai yana faruwa ai, yana faruwa a rayuwa. Saboda Allah ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yafe mana. Ina.
Abba, wani marasa ne yake cewa to kuɗin da ya biya suna cikin gado ne ko kuwa?
Gaskiya ne, wannan ma ita ma tambaya ce. Ya ce to kuɗin da ya biya mata na umra na kuɗin gado? La, baya cikin kuɗin gado. Kuma gaskiya wannan magana, dan kada wani je ya dinga tada komaji yana rigima ne, la, ba magana gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Yar uwa ta ce malam ta yi bari a cikin watan Ramadan, jaririn wata 1 zuwa 3, menene hukuncinta?
Ta yi me?
Bari.
Bari a watan Ramadan kuma kaji wata 1 watan?
Jaririn ɗan wata 1 zuwa
Ok, na. Shi bari, subhanallah, yani Laraba suna kiransa isqat ko siqat. Menene siqat? Shine Bahaushe ya fassara, kuma fassara mai kyau, bari. Duk inda aka ce da kai bari, to wani abu ne da ake so ya kai zangon da bai kai ba ya zube. Ba shine bari ba? To sai zamanto ta yi bari kuma jariri dan wata nawa?
Wata 1 zuwa 3.
Yaron. Yana nufin, ok, cikin ya kai 1 zuwa 3. To kin ga halitta bai cika ba. Kuma amma jini zai fito. Shin wannan jinin wani hukunci za a bashi? Ai ita ce maganar ko. Jinin biki ne ko ba jinin biki ba ne? Na'am? To maganar da ma'abota ilimi suka yi cikin abin da nake hararowa a nan wurin shine, shi fa jini ɗin nan yana bin yaro ne da ya fito. Saboda ɓangaren abincin shi ne ta hanyar cibiyar uwa a ilimin biology, ta hanyar umbilical cord. Saboda in ya fita zai bi shi. Saboda wannan jinin da ya fito ya bi shi, ba za ka ce ba jinin biki ba ne. Ƙwarai da gaske. Domin in ya fito, jinin zai fito. Idan ko ya tsaya fito, wannan ya zama wani abu ne kuma na daban bayan da aka saba ba. Abin da ya zo ya saba ma al'ada, ai ba a ba shi hukunci. Suna ce da shi al'andaru la yuqas. Saboda haka za ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin jini ne wanda zai hana ki yin azumi a dalilin zubawan jinin. To amma kaddara inda za a ce ta yi wannan bari kuma jinin kwata-kwata ko tarfi bai faɗo ba, shikenan baki da matsala. Ina fata kun fahimce ni? Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan take cewa malam ga azumin watan Ramadana ya zo, ta ce za ta iya jagoran sallah a tsakanin mata a gida, to in za ta yi a ina za ta tsaya?
Nana Ummu Waraka mace ce basahabiya, kuma takan limanci mutanen gidanta mata amma zalla, kuma tana tsayawa a tsakiyarsu ne, a tsakiya. Idan mace ita ce liman, ba gaba za ta wuce ba, za ta kasance a tsakiya ne, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam da Allah ya zan raba kaina da waswasi?
Waswasi daga aikin shedan ne, kuma shi abin da yake so kenan, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ya zaki rabu da shi? Matakai ne guda biyar. Amma kafin haka, shi waswasi yana da gaba-gaba. Akwai tashin farko kika fara waswasin, yi ƙoƙari ki dambe da shi. Akwai lokacin da zai kai tsakiya, to zai fara baki wahala. Akwai lokacin da in ya kankama, wata har kuka take. Ina da ɗaliba da ta gaya min, ta ce wallahi malam, alwala sai na sake so 10. Ɗaliba ta ce, ta ce ke kina wahalar da kanki baiwar Allah, ai shedan ne. Ta ce to malam, na rasa yadda zan yi, in na yi alwalar sai in ji ban yi ba so 10. Na ce ta kuma zaki hasara sallah akan lokaci kenan. Malamai sai suka ce daga cikin abin da ke janyo waswasi, kun san me suka ce? Daɗewa a ban ɗaki, a bayi, a toilet. Saboda gun ƙazanta ne, shaɗan yana son wurin.
Je ka zauna kana ta karanta wasiƙar jaki, kana tunani iri-iri, me zafi misali? Buƙatar da ka je ya gushe, ya yalla itla barra, ka fita kawai misali, ka nemi tsaron Ubangiji. Amma wani zancen zucinsa baya zuwa sai a lokacin. Ka ba Iblis ƙofa. Ina gaya muku mafita ne daga cikin wannan matsala ɗin. Amma hanyar da ake magance wasu wasi, yawaita karanta birabbil falaq da birabbin nas. Don ta ambata ai. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq har zuwa ƙarshe. Ɗaya kenan. Na biyu, ki yi ƙoƙari ki samu ƙarfin zuciya ki yakice wasu wasan. Ga misali, kin san kin yi alwala, ba bacci kika yi ba, ba wani abin da ya ɓata alwalan nan, sai ki dinga ce kai, ki ce a'a, Allah ta tana nan abin ta, wallahi ba zan sake ba. Yanzu bari ba ku misali, idan kika yi alwala kin yi sallar azahar, kuma kin san bayan sallar ba kwanciya kika yi bacci wani abu sai la'asar ta zo kika fara waswasi, ta warware ko ba ta warware ba, ki sake alwala ko kar ki sake? Ina tambayar ku, ba ku gane tambayata ba. To tsaya ku ji. Kin yi alwalar sallar azahar, kun ji wannan? Kika kuma yi azahar, la'asar kuma ta riske ki, ke a iya saninki bayan sallar azahar baki saki, baki je ban ɗaki, baki kewaya ba, ba bacci kika yi ba, abin da ke ɓata alwala a iya saninki baki ba, amma la'asar na yi sai kika fara shakka, kai abin nan akwai Allah ku tarware, ki sake ko kar ki sake? Ku ba ni amsa mana. A sake alwalar ko kawai aje a yi sallah? Aje a sake ko? Waɗanda suka ce a sake, ku ɗaga hannun kun gani. Mu ɗauki census, a sake. Wanda suka ce ba za a sake ba fa, suwa suka fi yawa? Na'am? To ina so ku sani, idan mutum ya yi alwalar azahar a matsayin misali, kuma la'asar ta zo, shi a iya sanin shi ba ta warware ba, waswasi ya zo ya wurgi da waswasin, kawai ka je kai sallaka. Wallahi babbar hanya ne na kau da shaiɗan. Sai malamai suka ce ai shakka yaƙini, shakka ba ta kore yaƙini. Yaƙini ina da alwala to ba zan bar shi ba. Haka kuma idan kika san bayan sallar azhar kin je kin kwanta bacci, Allah ta warware, la'asar sai ki gani ko na yi alwala ne ko kin yi biki ba, saboda kina da yaƙinin cewa kin yi bacci. Haka ka'idar take. Wannan ita ce hanya ta biyu ta maganin waswasi. Na uku, ya tabbata a hadisin Nasa'i, a nisanci yin fitsari a ban ɗaki in dai fitsarin babu mazirara da yake wucewa, don mafi yawan waswasi daga nan ne. Kila ba ku taɓa jin wannan ba, ko kun ji kun mance. Mun karanta a cikin Sunan Nasa'i cewa fitsari a ainihin toilet, a restroom in ji Amerikawa, to kuskure ne, because in dai babu drainage, yani fitsarin baya wucewa, yana zama a wurin, mafi yawan waswasi daga nan ne. Suka ce amma in dai akwai raga da yake tafiya, shikenan magana ta gare. To wannan ma a kiyaye wannan. Na huɗu, daga cikin abin da ke kawar da waswasi shine yawaita faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kuna jina? Na biyar, dage makaranta ayatul kursi. Amma lalle mutum na buƙatar ƙarfin zuciya ya yakice shi. Allah ka kiyashe mu daga sharrin shaitan. To manzanta.
Tambaya ta ƙarshe tana cewa, wallahi malam, ina so a sake yin bayanin yadda za mu yawaita karatun Ƙur'ani, saboda hidimar gida da yawa, harkar buɗe baki da abinci ga yara, sannan za a zo makaranta da daddare kuma za a yi sallah, sai a ji an gaji.
To malama, kin yi bayani kuma kin ba kanki amsa. Ah, to me yake son ce da ke? Ga hidimar gida, ga dafa abinci, ga zuwa makaranta, sannan kuma an gaji. To in ce me? Hausawa sun ce a tsakar ido, ku ƙari sakarin magana, a tsakar ido ake tsawuriya. Kun gane ma'anan? Kun san tsawuriya? Kun san tsawuriya ba? Wani irin ƙwaya ne a ido, sai ga misali kamar idon an cike shi haka nan, a cikin farin sai ga ɓullo maka. Tsawuriya. A cikin rintsi ake samun abin da zai kasance. Kuma sun ce ai da hanau gara mannau, da ce ka hana gara ko ɗanka bayar. Kuma Laraba suna karin magana, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda har Imamu Ahmad yake gaya ma ɗan shi, ya ce, kaga za ka yi aure? Eto ina son gaya maka, za ka auri matarka, ya ce zan gaya ma abu guda 10, in ka riƙe za ka zauna da matarka kamar aljannar duniya. Wani ba so zan gaya muku ba. Ya ce daga cikin abin da za ka, ya ce kaga ya mace Allah ya yafe mata sallah. Ya ce ka san haka? Ya ce eh baba na sani. Ya ce in tana cikin uzurin haila, ka san Allah ya yafe? Eh. Kuma ka san ba za ta rama sallan ba? Ya ce eh. Ya ce to sallah tare da girmanta ita ce take bin tauhidi kan muhimmanci, amma Allah ya yafe ma ya mace dan tana da uzuri. Kai me yasa ba za ka yafe mata abin da bai kai sallah muhimmanci ba? Ka yayi magana mai jan hankali. Akan rigima akan abinci sai ka dinga rigima, baki min abinci ba, kai maka shiga kicin ka jarraba mana misali. Yace in Allah ya yafe mata sallah tare da muhimmancin da kai ma ka saka. So abin da nake nufi nan, kuna da nauyi da yawa. Shi yasa mazaje ku ringa gode wa matayen ku kan aikin da suke yi. Inda hali ma mazajen su ringa shiga kicin. To ragonci ne mana yawa, kuma wani lokaci mazan suna tsoro kar su shiga kicin su yi muku ɓanna, dan ba su iya girkin ba, abincin ba zai ciwu ba. Shi yasa ma suke baya baya abin su misali. Ɗaya kenan. Na biyu, abu ne muhimmi inda hali ku ɗauke musu ɗawainiya wankin kayansu, duk ku dinga ɗaukar nauyin wankin kayansu. In zai yiwu ku wanke musu, in zai yiwu. To wannan abu ne da in ba za ka yi da jiki ba, aljihun ka yi. To amma ku ji da kyau, tare da nauyin da ke kanku kuma ga karatun Ƙur'ani an faɗi falalashi, wallahi tare da haka za ki samu lokaci. Ina tabbatar miki, malami ne abokina ya ce, malam ya gaya min shekarun baya ce, wallahi bana matata a yanzu haka ta yi sauka na huɗu, ta juya na biyar. Cikin na ibani ne a nan masallaci. Ya ce saukanta kai fa malam? Eh, to ni ya ni ji malam kenan. Ya ce shi na da uzuri da yawa a gaban shi. Kenan tare da ɗawainiyar ita wannan matar sauka huɗu, ta je ga na biyar. Ke ma za ki iya. Sai ki timetable cikin abin da muka faɗa maraba da Ramadan, ba mu ambaci abu guda nawa? Guda nawa? Abu nawa na faɗa, guda nawa? Kun riƙe su? Daga ciki babu wannan amsa ciki? Ki tsara time ɗinki, ki timetable. Abin zai yiwu. Zai yiwu. Annabi ya ce ku karanta Baƙara. Cikin hadisin Muslim ya ce iqra'u suratul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Ku karanta Baƙara. Baƙara na da aya nawa? 286. Shin wa za ta iya sauke Baƙara kullun daga yanzu nan cikin kwanaki 10 ke sauke Baƙara har sau 10 kafin Ramadan? Wa za ta iya cikin ku? Ku yi ma Allah alƙawari? Ina nufin alƙawari za ku yi daga yau? To na kawo muku wannan ne, bari ku ji. In sauke Baƙara zai baki wahala, to ki tsara mana, kina sallar asuba ki izo ɗaya, ki dakata. Bayan azhar ki izo ɗaya, sai qulu sufa. Bayan la'asar ki sake izo ɗaya, wadhkurullah. Bayan magariba ɗaya, tilkar rusul.
Na tsammani bakin kara izo ɗin ba, abin da rage miki izo ɗaya ba yawa, yana cikin Ali Imran. Wala unabbiukum bi khair min zalikum. Idan kika bi wannan, wallahi zai yi. In kika ce zaki farar ɗaya, akwai ayyuka zaki fara, yaro na kuka, za a ba shi nono, kin ga uzuri ne. Amma in kika tsara zai yiwu. Tambayoyi sun ƙare ko? To shikenan, nan za mu tsaya. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna min as-sa'imin al-muttaqin al-khashi'in al-munibin ya rabbal alamin. Ya rabbana ij'alna min as-salihin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.